بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين. الحمد لله والله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله وحده، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka rayar da mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tayar da mu a cikin mabiyansa, ka sanya mu cikin cetonsa, ka shayar da mu alkausararsa. Tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allah da ikonsa da ni'imarsa da falalarsa, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara raya mu, ya ba mu lafiya, mun ga wannan wata na Ramadan wanda kwanakinsa suka ƙare, wanda a cikinsa bayin Allah suke yin ibadoji kala-kala da ɗa'o'i kala-kala. Da yawa daga cikinmu mun koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki domin alfarmar wannan wata. Duk abin da bayi suke fata shine rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki da falalarsa da yafiyarsa. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa ka karɓi dukkan ayyukan da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka amshi azuminmu, ya Allah, ka amshi sallanmu da tsayuwanmu, ya Allah, ka amshi dukkan ayyukanmu na alkhairi, ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Kuma yau rana ta fito a safiyar wannan idi wanda yake mai albarka, muna cikin farin ciki da godiya ga Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya shar'anta mana irin wannan rana, ya umarce mu mu fito mu yi sallah, mu yi godiya a gare shi, kuma mu fuskanci kabbarori da ya shar'anta mana da yin sallah da yin ibadu da zikiri domin kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki, ɗa'a bayan ɗa'a, biyayya ga Allah bayan biyayya ga Allah, tsoron Allah bayan tsoron Allah, domin mu ƙara jaddada imaninmu da kwaɗayinmu ta rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki. ‘Yan uwana musulmi, idinan da addininmu ya shar'anta mana, ya shar'anta mana idi ne saboda hikima, hikima wadda take mai girma. Shi yasa wajibi ne a dukkan musulmai su ladabtu da ladubbar da addinin musulunci ya koyar yayin yin idi. Mu sani idil fitr na ƙaramar sallah ya zo wa musulmi bayan mun cika farillar azumi, mun bi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam na tsayuwa, na sadaka, na karatun alkur'ani, na fassara shi, na jin kuɗubobi da wa'azuzzuka. Domin manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, to Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi zunubansa. A wani hadisin ya ce duk wanda ya tsaya ya yi sallah, ya yi tsayuwa a cikin watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, Ubangiji maɗaukakin sarki zai gafarta mishi zunubansa. Wannan yau ita ce ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ba da sakamako, ita ce ranar da za mu kuɓuta daga cikin zunubanmu, ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake tsarkake bayi daga dukkan wani aibi. Domin a yau ne Ubangiji maɗaukakin sarki yake alfahari da masu imani. Mala'iku suke kusanta su tsaya sahu-sahu a ƙofar idi da hanyoyin da masu masallata suke fitowa, suna musu busara da cewa lalle Allah ya gafarta musu zunubansu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya karɓi ɗa'ar da suka yi mar, ya ɗaga darajarsu, kuma ya karɓi dukkan ayyukan da suka yi. Don haka muna godiya ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Wajibi ne a kan mu mu yi farin ciki da wannan rana ta idi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulka ce bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falala Allah da jin kansa, fa bi zalika falyafrahu, da wannan ne ya kamata ku yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi alkhairi a duk wani taro, a duk wani biki da za ku yi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce walitukmilul idda, ku cika kwanakin watan Ramadan 29 ko 30, walitukabbirullaha ala ma hadakum, Ku rinka kabbara ga Ubangiji maɗaukakin sarki dangane da shiryar da ku da yayi, wala allakum tashkurun. Lalle wannan shine godiyar Ubangiji maɗaukakin sarki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai farin ciki da shi. Farin cikin farko, ranar da ya idi ya sha ruwa. Farin ciki na biyu, ranar da ya haɗu da Ubangijinsa ya ga tarin ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa muna daga ciki. Yana daga cikin abubuwan da za mu yi na nuna farin ciki a wannan idi shine yalwata wa iyalanmu da yalwata wa 'ya'yanmu da yin zumunci, domin dukkan wannan ibada ce ta Ubangiji maɗaukakin sarki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abinci da za ka ciyar da iyalanka ko kuma ka ciyar da kowa face kana da ladansa, matuƙar ka nufi Ubangiji maɗaukakin sarki, hatta loma ɗaya da za ka sa a cikin bakin matarka. Ya kamata dukkan wani musulmi ya yi ƙoƙari da kwaɗayin shigar da farin ciki ga mutane ga baki ɗaya, musamman talakawa da miskinai da marayu da masu buƙata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan rana ku wadatar da su, kada su rinƙa bara suna yawo a cikin mutane. Ko shakka babu, ‘yan uwana musulmi, wannan idi da muke yi na aikata ɗa'a ne bayan Ramadan. Abin da yake nuna mana an karɓi Ramadan ɗinmu shine abubuwan da muka koya a cikin watan Ramadan, to mu rinka aikata su bayan sallah. Mu sani bayan Allah na ƙwarai suka ce idan kana so ka gane idan an yi aikin haji ka ce wannan tabbas Allah ya amshi aikinsa, idan an yi azumi ka ce tabbas wannan Allah ya karɓi azuminsa, shine wanda bayan azumi ya ci gaba da aikin ɗa'a na sallah da yake yi, da azumin nafila da yake yi, na kamewa da yake yi. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bautata ma Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, wato mutuwa. Bawa yana ta bautar Allah, yana ta ƙara dagewa wajen bin Allah subhanahu wata'ala har ranar mutuwarsa. Domin lokacin da kwanaki suke tafiya, lokacin kake ƙara kusantar kabarinka, to a lokacin ne ya kamata ka ƙara zage dantse wajen bautar Ubangiji maɗaukakin sarki. Ba a yin sako-sako yayin da ake tafiya, yayin da tafiyar za ta ƙare ta tiƙe a kabari, kuma a nan ne za ka samu sakamakonka. Ubangiji maɗaukakin sarki shine ya ce fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ai idan ka gama wata ibada da ɗa'a, to ka shiga cikin wata ibadar da ɗa'a wadda ba ita ba, duk kana nufin Ubangiji maɗaukakin sarki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya cika mana ni'imarsa, ya cika mana falalarsa da azumtar wannan watan Ramadan. Don haka an so kuma bayan Ramadan mu azumci kwana 6 a cikin watan Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu dangane da wannan azumin, ya kwaɗayar da mu da falalarsa. Ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bi shi da 6 a cikin watan Shawwal, to za a rubuta mishi kamar ya yi azumin shekara ɗaya. Don haka azumtar kwana 6 a cikin Shawwal bayan Ramadan, wannan za a cika ma ladan shekara ɗaya, domin ka yi azumi 30, duk azumi ɗaya lada 10, azumi 10, to yanzu an kana da azumi 300, shekara 360 ce. Idan ka yi 60, ka yi 6, an ƙara baka 60, yanzu ka samu ladan azumin shekara ɗaya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da yin haka. Don haka mu dage wajen azumtarsa domin kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki da neman yardarsa. Ko mu sani wannan azumin za a iya yin sa a jere, za a iya yin sa ɗaiɗaiku. Almuhim dai duk yanda ka ga dama za ka azumce shi. Abinda dai ake so kan kwana 29 ko 30 na Shawwal ya shuɗe baka azumci 6 ba. Don haka 6 kuwa a cikin kwana 30 ita ce mafi sauƙi ga wanda yake neman ladan Ubangiji maɗaukakin sarki. Ka yi 30 cikin zafin rana, ka yi 30 cikin tsananin zafi, barantana shiddan nan da za ta zo a cikin wannan wata, wanda muna tabbatar da cewa daga yanzu zuwa gaba ruwan sama zai sauka, za a samu ni'ima, za mu samu abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ribaci sanyayyar ganima. Alganimatul barida shine azumi yayin ruwa ko azumi yayin sanyi, ba a sha wahala ba saboda babu kishirwa, Ba a sha wahala ba saboda babu zafi, amma an samu lada a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ko shakka ya kamata mu sani idi farin ciki ne da ya kamata mu bi abinda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa mu bi. Kan mu yarda mu saba ma Allah a cikin wannan idi, domin idi ne da za mu nemi rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya kamata a matsayinku na iyaye, a matsayinmu na iyaye mata da maza, mu kula da 'ya'yanmu ƙwarai da gaske, wata shiga za su fita da ita a wannan sallar. A matsayinka na uba, ya kamata ka kalli gashin 'yan matan 'ya'yanka, akwai wadda aka ƙara ma gashi ka kunce shi, akwai wadda ta sa wani gyale ka yadda shi, akwai wadda ta sa matsatsun kaya ka tsaya sai ta cire. Wannan mas'uliya ce taka ta uba, ba a yarda a kaƙi sakaci da ita ba. Idan kai sakaci da ita, Allah madaukakin sarki zai tambaye ka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku ababan an ba ku kiwon ababe, kuma sai Allah ya tambaye ku ababen da ya ba ku kiwo. Ya ce mutum shi namiji mai kiwo ne a cikin iyalinsa, kuma sai an tambaye shi. Don haka haƙƙi ne akan uba kaga 'ya'yanka mata wani irin shiga suka yi kuma ya suka fita. Haƙƙi ne akan ka kaga 'ya'yanka maza wani aski suka yi, ka cire hulunansu kaga wani aski suka yi, sannan wasu kaya suka sha suka sa, sannan ka kula wani fati suka tsara, in an je wajen fatin me za a yi, menene a wajen. Duk wannan wajibi ne akan iyaye da hukumomi su tsaya a kai. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyyar musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da albarkatunsa. Abinda muke fama da shi a ƙasar nan na tashin hankali da rigingimu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah duk wanda ya tashi hankalinmu, ya Allah ka tashi hankalinsa. Ya Allah duk wanda ya hana mu bacci, Allah ka hana shi bacci. Ya Allah duk wanda ya mana tanadin sharri, Allah ka mai da sharri a kansa. Ya Ubangiji maɗaukakin sarki, duk mai ikon gyarawa bai gyara ba, Allah ka canza mana shi. Ya Allah duk wanda ya amfani da mukaminsa da kuɗinsa da arzikinsa da iliminsa da komai nashi ya cutar da mu, ya Allah mun miƙa shi zuwa gare ka, ya Allah ka sakan ya mana. Ya Allah duk wanda ya amfani dan shi soja ne ko ɗan sanda ko DSS ko kwastam ko mai mulkin siyasa ko sarautun gargajiya, ya yi amfani da mukaminsa aka cutar da mu, ya Ubangiji maɗaukakin sarki ka saka mana. Allah ka canza shi daga kan kujerar, ka kawo mana wanda yake da imani, wanda yake ƙaunan mu. Ya Allah duk wanda ka kalli zuciyarsa yana son mu, yana son addininka, yana tausayin talakawa, Allah ka bashi mulkin mu. Ya Allah duk wanda ka kalli zuciyarsa kaga azzalumi ne, kuɗin mu yake so, daga shi sai 'ya'yansa, baya tausayin mu, ya Allah kada ka bashi mulkin mu. Ya Ubangiji maɗaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka. Allah ƙarfin mu ya ƙare, dubaran mu ta ƙare, ikon mu ya ƙare, ba mu da yanda za mu yi sai kai. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana tagomashin alkhairinka. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Ya Ubangiji maɗaukakin sarki ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Ubangiji maɗaukakin sarki ka hore mana, ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, ka kawo albarka a cikin lamarurrukanmu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka taimake mu da taimakonka. Ya zal jalal wal ikram. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum يا حنان يا منان, اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وخير أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام، يا من هو على كل شيء قدير. اللهم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، إنا سائلين الله يا ربي، إنا نسألك يا ربي أن تجعلنا في رحمتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم وإنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا حي يا قيوم عجل برفع البلاء عن بلادنا والعباد، عن بلادنا العظيم وسائر بلاد المسلمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا، وكل عام والعالم كله في أمن وأمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.